Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanar da sake kasancewa da ku ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu bama su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsaren su. Hakanan kuma shirin kan bankaɗo wasu mai batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban, masu masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Daga bisani, idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toya wasu sassa na duniya, game da baku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muke tattaunawa. Naku har kullum suna na Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin. A yau ma, kamar yadda muka saba, shirin ya karɓi bakoncin Dr. Talba Hamza, wanda yake dan siyasa ne kuma a wato dan kasuwa kuma masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na iya da kullum. Dr. Talba, barka da shigowa cikin
Barka ka dai, Malam Abdul Fatah.
Na to, alhamdulillahi, bari mu yaye kallabin shirin da jin ra'ayinka dangane da zaɓen da ya gudana a jihar Osun, wanda aka bayyana sakamakon zaɓen a ranar Lahadi, inda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana Ademola Adeleke a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe. Jam'iyyar ku ta APC ta shiga cikin wannan zaɓe kuma an fafawa da ita wadda ba ta yi nasara ba. Shin ya kalli wannan nasara, sannan kuma da yanda al'umma suka fito suka kaɗa ƙuri'u, suka kasa, suka tsare, suka raka, suka jira, sannan kuma me kake ganin ya yi tasiri wajen bada ma ita wato jam'iyyar Accord nasara a daidai wannan lokaci?
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu.
Alaikum salam.
Masu kallon mu gida da waje, barkan mu da ƙara saduwa a wannan gidan talabijin mai albarka, gidan talabijin ɗin Kaftan TV Hausa da ke da ofis ɗinsa a nan birnin tarayya Abuja. Malam Abdulfatah, abin da nake so da masu kallo su saurara su ji, faduwar zaɓe da aka yi a Osun na da nasaba da ire-iren abin da gwamnoninmu na APC suke yi na wani abu da muke cewa ko in kula. Ba yadda za a yi yau a ce suna kyautatawa al'umma. Tunda duk abin da ya kamata shugaban ƙasa ya ba su, kasan talaka bai san irin yadda ake fidda tsari na gwamnati ba. Idan matsala ta tashi, sai a alakanta matsalar da shugaban ƙasa, wanda kuma ba haka ba ne. Tuna ɗaya daga cikin ire-iren riƙon sakai na kashi da gwamnonin APC suka yi na ko in kula dangane da inganta rayuwa da walwala da jin daɗi na al'ummar da suke jihohinsu. To wannan shi tasiri ya sa gwamnan da yake APC bai ci ba. In ka lura, gwamnoni sun je, ministoci sun je, Senate President ya je. To amma duk taro ne da aka yi zama wani taro na wanda taron yuyuyu, tunda babu wani abin da ya kamata a ce taron nasu ya haifar. Ba wannan taron ake buƙata ba. Yau idan duka ciyamominmu ko kuma duka ciyamomin Najeriya za su tsaya su yi aiki da irin manyan kuɗaɗe da shugaban ƙasa yake ware musu, gwamnatin tarayya take ware musu na kowane iri, to bai kamata a ce an samu tsaiko ko kuma an samu wata jiha da take kukan cewa yaya za a yi Tinubu ya tafi, yaya za a yi jam'iyyar APC ta tafi. Duk to wa'annan suna da alaƙa ne da rashin kyautatawa da gwamnati ko kuma gwamnonin jihohi suke yi ga al'ummarsu. So tasirin nasarar shi Excellency Adeleke, tasirin yana da alaƙa ne da irin rashin ko in kula na gwamnonin APC da suke a jihohinsu, wanda kuma yanzu abin da muke ta gaya mutane so tari da dama, we are in the 21st century, Malam Abdul Fatah. An zo wata gabar da duk abin da yanzu kai ana gani, kuma yanzu an wuce wata gaba da zaka ce wai a'a, muna wani analog system of government da zaka ce wai ai tunda mutane ne yadda ake zuwa a tara mutane a dangwale, a yi waye, a yi waye, a yi waye. Duk an riga da an wuce waɗannan gaɓoɓin ka fuskanta ai. To dole dole ne masu kallon mu a gida da waje su gane cewa sakaci na gwamnoni ne.
Ta yaya kace haka?
Alhamdulillah, Malam Abdul Fatah, daga dawowar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, na hirarrakin nan a nan zauren, na hirar nan a DCL, na hirar nan a ire-iren su zauren jita da su Arise, su talabijin da duk ragowar gidajen TV da ka sani wanda suke wannan, duka min waɗannan hirarrakin. Malam Abdul Fatah, daga hawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Zuwa yanzu na faɗa, mutane suna ganin ya abin zai zama haka. Idan ka ɗauka daga abin da ya kai tiriliyan 3 sama, ba gwamnan da bai karɓa ba.
Tiriliyan 3 a tsawon wani shekara kake?
Tiriliyan uku. Daga farkon hawan Tinubu zuwa yanzu, da lokacin da ya cire subsidy yawa zuwa yanzu. Wannan kawai muna ɗaukan datas ne wanda abin da muke kira FAAC, Federation Account Allocation Committee, FAAC. To wannan su ne muke ɗaukan data ɗin, wanda kuma banda ire-iren su wani akwai abin da muke kira special intervention. Special intervention shine kamar idan aka samu zaizayar ƙasa, in aka samu in aka samu wani ibtila'i kamar ambaliyar ruwa da aka yi a Maiduguri, kaga irin kuɗin da gwamnatin tarayya ta bayar.
Wata gudunmawa na musamman. Matsalar tsaro.
To idan ka zo ka haɗa, sai kuɗin sun haura ma wannan kuɗaɗen da muka faɗa a baya. Amma da a yau za su zo su ce to ga matsalolin nan, ya kamata a ce da kuɗin da ake badawa, Malam Abdul Fatah, bai kamata a ce ko kiyashi an kashe a arewacin Najeriya da Najeriya ba.
Da waɗannan kuɗaɗen.
Dan Sosai, don ba abin da yake haifar da rigima, ba abin da yake haifar da tashin hankali sama da yunwa, don ita bata san yaro ba, bata san babba ba. Ba kuma abin da yake kaskantar da daraja da kiman mutum shine a ce masa yau babu shi da shi, sai ya zama in ba shi da shi, sai ka ga duk wata kima da natija da daraja da Allah ya ba shi, sai ka ga ba shi da wannan kimar, don ba shi da yadda zai yi. To wa'annan gwamnoni, a kusan kullum ina faɗa, in za a gyara a gyara, su ne makasudin duk wata yarfe, duk wata zantuttuka da ake yadawa, ake yin zaurance, ake yin abubuwa da haka, duk suna da alaƙa ne da rashin tafi da harkar gwamnati. Bacin by constitution, ita dokar ƙasa, a matsayin shugaban ƙasa yana da jurisdictions ɗinsa. Ban san Malam Abdul Fatah ko yana jina ba. Yana da abin da muke kira iyaka. To ya duk gwamnonin nan an ba su kuɗi. To Malam Abdul Fatah, sai ka dawo da masu kallon mu a gida, me gwamnonin nan suke yi? Ɗaya kenan. Biyu kuma, Malam Abdul Fatah, kamar yanzu Julai ɗin nan da ya wuce, watan 8, kuɗin da gwamnatin tarayya ta raba wa gwamnonin ya kai tiriliyan 3.7.
Ma kowane gwamna ko kuma dukkanin?
A collectively 36 state ɗin, wanda idan ka zo ka sa 3 trillion a raba wa mutum 36, sai ga suna da wajen biliyan 88 zuwa biliyan 89 zuwa biliyan 90, roughly har wajen biliyan 100. To misali a ce an baka biliyan 100 a wata ɗaya, Malam Abdul Fatah, ba project ɗin da mutum bai zai iya yi ba a ko'ina. Ɗaya kenan. Biyu kuma, akwai abin da muke kira International Center for Investigative Reporting. Wa'annan idan ka tafi International Center for Investigative Reporting ɗin nan, za ka ga duk ire-iren kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta bayar. Idan ka zo ka dinga jin lissafin, sai kanka ke ɗauka. Na biyu, idan ka duba abin da muke kira da NBS, National Bureau of Statistics, cewa suka yi duk watan duniya abin da gwamnatin tarayya take warewa ƙananan hukumomi miliyan 400, miliyan 400 duk local government guda, Malam Abdul Fatah. To yanzu misali ka ɗauki jiha ta, jihar Kano, a ce to miliyan 400
Sau 44.
So 44. Idan muka samu lissafin, sai ka zo ka yi adadin shekarun da aka yi. To a nan ne za ka ga iya kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Ka fuskanta a yi yanzu misali miliyan 400 so 44.
Da kama miliyan 176.
To miliyan 176. Haka ne?
Na'am.
To sai ka zo ka yi shi kuma times 36. 36 din shine adadin watanni na shekara 3. Sai ka ga kuɗin sun tafi da wajen biliyan 700, biliyan 600 or thereabout. Masu kallon mu a gida dai ga datan nan za su yi. To yanzu idan chairman ɗin ƙaramar hukuma, Malam Abdul Fatah, mu gaya kan mu gaskiya, idan zai iya executing, ma'ana zai iya aiwatar da abin da muke kira kwangila da zai iya badawa na naira miliyan 500, zai iya ba da kwangila ta biliyan 1. Da tuni kana Gombe. Me yasa zan ce baka buƙatar zuwa?
Buƙatan zuwa birnin
Dan dalili, saƙon gwamnatin tarayya ya same ka.
To amma mutanen nan, gwamnonin nan, daga wanda suke tsakura musu, wasu gwamnonin a basu miliyan 15, wasu miliyan 25. Ba zan kira jihohi ba, zan kira jiha ba, amma idan lokaci ya yi in ba gyara ba, za mu zo mu dinga kira jiha mu ce ga ire-iren kuɗaɗen da suke ba wa ciyamominsu. Hakki ne na ƙananan hukumomi da ku bar musu wannan kuɗaɗen su yi ayyuka, don babu wani mutum da yake kusa da talaka irin chairman ɗin ƙaramar hukuma. To kaga ba su yi ba. Nan shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo yana cire subsidy, ya ce yana roƙo a ba shi dama ya fito da abin da muke kira local government autonomy, ta yadda ƙananan hukumomi za su ci Gashin kansu, ta yadda chairman zai iya ba da kwangilar daga biliyan 1 zuwa biliyan 2.
gashin kai.
To haka sai gwamnoni suke ganin ai a'a, ai lalle lalle hakkin ciyamomi sai dai ya zo ta wurinsu, wanda har yanzu ana wannan ta tabirzan tare da fadar shugaban kasa da gwamnoni sun kyarda. To sai ka zo ka nuna anan, shin gwamnoni ne suke son cin gaban talaka ko kuma mai girma Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya? Sai ka zo ka ga cewa shi shugaban kasa shi ke son talaka ya ji daɗi, tunda daga cikin rantsuwa da ya yi ya ce gwamnati ce da za a yi ta bisa wacce ba a taɓa yi ba don walwala da jin daɗi na al'ummarsa. Kuma duk ya yi, tunda data ɗin nan duk gasa na Malam Abdul Fatah, ba za ka zo ka yi disputing ɗin cewa abin da muka faɗa ba haka ba ne. Why? Because duka fact ne da suke can wanda kuma kowa ya sani. So abin da za mu yi kira shine duk matsi, duk rashi da irin tashin tashina da ake samu a ragowar jihohi na da alaƙa ne da gwamnonin jihohin ba su nuna ko in kula ba, kuma ba su amfani da kuɗin da aka tura wa ƙananan hukumomi da jihohin inda ya kamata ba.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli a duk da hade a jihar ta Osun, mu kalli shahararren mawaƙin nan wato Davido da kuma shafukan sada zumunta. Shin sun taka rawar ganin wajen ganin wato an samu a ma'ana sun taka rawar gani wajen samun nasarar shi Adeleke?
Sun taka sosai.
Ta yaya?
A taka rawar ma da suka yi ya fi duk wani rawa da duk wani mutumin da ya taka. Ko shi gwamnan bai yi aikin da shi Davido din ya yi ba. Abin da ya sa nake gaya masu kallo haka, kana ji Malam Abdul Fatah, mutanen da suka san Davido duniya ba a san gwamna a haka shi ba, bai san gwamnan ba, a san gwamnan ba. To akwai abin da muke kira influencer. Idan ka zama influencer, duniya ta san ka. Yau ana son a ji muryarka, ka fuskanta a yi, in ma waƙa kake yi, in ma rawa kake yi, in ma rubutu kake yi, to da ka yi fice akan wannan sai ka ga to duniya tana da son ta dinga ganin me kake ƙoƙarin fitarwa da zantuttuka da ya kamata a yi. To kaga shi Davido abin da ya zo yi, sai ya zo ya amfani da fikira da hikaya da Allah ya bashi, sai ya tallata gwamnatin kawunsa. Bai zagi kowa ba, saɓanin namu wani rara-rara. Kai aikin da aka ɗauke ka, ka tsaya ka je ka tallata abin da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, ba ka je ka dinga kama sunayen mutane kana cin zarafi, kana cin mutunci ba. Dan babu wani da ke cikin APC daga sama har kansala da yake tare da Rarara wurin wakan cin zarafi da yake wa mutane. To wannan na da tasiri, kuma dole mutane yana kawo mana naƙasu. Idan ba za ka je ka tallata hajar ka ba da aka baka, da aka yi ka shigo jam'iyyar, to sai ka haƙura, ba ma buƙatar ka, ka tafi can. Kana akwai mawaƙa kamar ka da yawa wanda suke waƙar siyasa, sai su je su ta yin waƙoƙin habaicinsu. Amma ma daman kana gwamnati, mu ba za mu lamunta ba. Abin da za ce ba za mu lamunta ba, don kaman wani abu da muke kira sarika nokiya yake, kaman yaƙin sunkuru ake mana, ko kuma mu ce ma shi Rararan amfani ake da shi don ya dinga cin mutuncin zarafin mutane, ya dinga don ya jawo ma jam'iyyar mu ta APC samun naƙasu. Yanzu misali ka ɗauki waƙar da yawan shi Malam Isa Ibrahim Ali Pantami zuwa yanzu ya siffanta shi da abubuwa da dama wanda ba zan iya faɗa ba. Soyayyar Pantami ƙaruwa ce ko raguwa a Gombe ko kuma a duniya? Kaga ƙaruwa ta yi. Me isa ta ƙaru? Cin zarafinsa da wani mawaƙi ya yi. To ba shi muke buƙata ba. To mu a wurinmu.
Kaga shi ya sa muke ganin cewa na ƙasa ne mu a jam'iyyance, kuma dole mu fito mu gaya masa. Ba mu ce kare yi waƙensa ba, amma waƙoƙin da zai yi zama cewa ya yi koyi da Davido. Waƙa yake yi ta tallafa hajar gwamnatin gidansu. To da ana yin haka na siyasa ba tare da cin zarafi ba, siyasa ba tare da taɓa martaba ko mutuncin mutane ba, sai kaga ana mutunta juna, kuma sai jam'iyyar sai ta dinga samun abin da take so. Amma ma dama muka bari ba mu fito mun yi magana, muka bar abin a sakaka, to tabbas ina gawa shugabancin jam'iyya lalle lalle Rara sai mu yi tunanin ba maki ko kwangila aka ɗauke shi da ya dinga cin zarafin mutane, don mu kuma a jam'iyyar mu ta APC ya zama na cewa kaman sai ya jawo mana abin da muke kira kaman baƙin jini a idan al'umma.
Na'am. A yau 19 ga watan Agustan 2026 ita ne ranar da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ware ranar da za a fara yaƙin neman zaɓe a hukumance, wadda za a fara wato a yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya. Izuwa yanzu mai Dr. Talba Hanza zai iya bugun ƙirji na ganin cewar za a fara yaƙin neman zaɓe kuma zai iya tallata ɗan takararsa?
A kamar yadda muke faɗa kusan kullum, kamar ɓangaren fadar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a duk abin da shugaba yake ya kamata a ce ya yi. Kuma yadda za mu tallata shi ba irin yadda suke tunanin yadda ake tallata ɗan takara ba ne. Don dole sai kowane gwamna ya zo ya gaya mana kuɗin da aka tura masa na jihar na tsawannin shekarun nan me yawa al'ummarsa. Ba ruwanmu dan kana jam'iyyarmu, ma daman baka yi aiki ba, to wallahi muna iya ajiye ka mu ɗauko wani wanda ko ba a jam'iyyar yake ba, idan yana da kishi, yana da natija, yana son ci gaban al'umma. Don shugaban ƙasa ba shi da wani abu sama da ganin ɗan Najeriya yana cikin walwala, ɗan Najeriya na cikin kyakkyawan muhalli, yana cikin tsaro, yana cikin duk abin da ya kamata ka faɗa. Shine wannan burin shugaban ƙasa. So don haka za mu zo za mu waye wa mutane kai, za mu ga musu ire-iren kuɗaɗen da mai girma shugaban ƙasa ya tura wa jihohi don su samu su magance matsaloli da kuma ci don ci da jihohinsu gaba. Wa'annan abubuwan su ne basics ɗin da za mu zo mu dinga baje su a nan da ragowar gidajen talabijin. Duk abin da ka sani kuɗi da aka tura kowane gwamna, in sha Allahu muna raye, kowanne sai mun zo mun ba da data ɗinsa, sai mun ga kowa irin kuɗin da aka bashi, kuma gwamnonin su fito su nuna mana irin ayyukan da suka yi. Don abin da yasa suna yana da alaka da idan gwamna bai aiki ba sai a yi tunanin shugaban kasa ne. Shugaban kasa a matsayinsa na shugaban kasa, Malam Abdul Fatah da masu kallon mu a gida, ya yi iya abin da zai yi a matsayinsa na shugaban kasa, don babu wani kuɗi da ya riƙe na wata jiha wanda bai tura ba.
Akwai ababe da dama da 'yan ƙasa suke zargin ita wannan gwamnati ƙarƙashin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, musamman 'yan arewacin Najeriya, da wato zargin ita wannan gwamnati tana fifita wani ɓangare akan ɓangare, musamman ya wato arewa, wato yammacin ƙasar nan, ma'ana yankin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. 'Yan arewa suna bugun ƙirjin cewar su ne mafiya gagarumin rinjayen da suka kawo ita wannan gwamnati akan jam'iyya. Shin me zaka yi akan wannan karaga ta wato a kujerar shugaban ƙasa? Me zaka ce akan?
Idan ka yi wannan maganar, ai su ma lokacin da Buhari muka dawo 2015, 'yan arewan, 'yan kudu ne maso yamma, das southwest, babu wanda ya taka rawar irin rawar da shi mai girma shugaban kasa Bola Tinubu ya taka lokacin da ake ƙoƙarin a zo a yi maja. Ya ba da gudunmawa don gwamnati, don a kafa gwamnati. Dan arewa ne, Allah jikan Muhammadu Buhari. Ya shekara 8 aka zo recruitment da dama a ina a ina, wanda idan ka zo ka duba cabinet ɗin shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, za ka duba duka 'yan arewa ne. Duk wani inda kaga ya kamata a ce akwai wata walwala ko jin daɗi, za ka tada ɗan arewa ne. Me suka yi mana? Nan aka ɗauko wani tsohon minista na sufuri, aka ce zai ɗauko, ya ce an samu United Air ko Nigerian Air. A shi da ƙarshe wani kangaru aka je aka yi, aka karɓo basussukan jirage daga Ethiopia. Daga nan aka zo aka yi display aka tafi, kuma ɗan arewa ne.
Ina fatan ka fuskanta. Akwai mutane da dama wanda suka aka ba su mukamin da ya kamata a ce sun taimaki arewa, sun taimaki yankinsu, ba su yi ba. So yau idan shugaban kasa ya zo yana fifita jihar Lagos ko kuma yana kai wasu ayyuka jihar Lagos ko kuma jihar yankin Yarabawan, me sanatocinmu suke yi? Me 'yan majalisan tarayyarmu suke yi? Kawai suna nan ne a zaman fanko. Kowane ɗan majalisa da sanata yana da abin da muke kira constituency project.
Kuɗaɗen gudanar da mazaɓu.
Wanda kuma constituency project na a duk wata, ina kyauta zaton lokacin da sanata yana iya karɓan wajen miliyan 300, House of Rep yana karɓan wajen miliyan 180 ko miliyan 170 misali monthly. Wani ɗan majalisar tarayya ne ko sanata ya yi ayyukan wa'annan kuɗaɗen shi ma a yankinsu? So jahilci ne. Ba za ka taɓa cewa wai yadda yau misali Emilokan ake cewa, ba sai Buhari ba. A kalmar ma kaga an samu bambanci. To dole ka gane cewa dama can yarjejeniya ne, lokacin su ne su yi. In sun fifita ko ina, mun samu wannan damar ha fuskanta a yi da ya kamata a ce an yi. Ɗaya kenan. Biyu kuma, idan ka zo ka duba har yanzu, har gobe, har jibi, ba su samu ci gaban da aka samu ɗin arewa lokacin Buhari. Ka ɗauki refinery Dangote. A lokacin Buhari aka yi, tare da sahalewa gwamnatin Buhari, wanda aka yi haɗaka da wasu abubuwa, wanda kuma is one of the most largest refinery a duniya. Shin ba sa kallon wannan a matsayin achievement? Kuma ɗan arewa ne, kuma a lokacin arewa aka yi. Ina fatan ka fuskanta. To dole mu dawo kan teburin gaskiya, mu gaya wa junanmu gaskiya. Ka fuskanta ai? A ajiye zancen bangaranci ko yanki ko addini a gefe. Abin da ya sa na faɗa haka shine constitution ɗin Najeriya kafira ce. So ba magana ba ce ta wai a ce kaza, tunda ba magana ake na kitabu wa sunna ba. Kawai wani ne ya zauna ya tsara constitution ɗin, ga yadda ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi kaza, abin da ya kamata a yi kaza. So idan ka tafi koyarwa addinin Musulunci, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa tilka hududullah wa man yata'adda hududullah fa ulaika humuz zalimun. Can kuma ya ce fa ulaika humul kafirun. Can ya ƙara cewa fa ulaika humul fasiqun. To kaga ga baki ɗaya idan ka zo kana maganar cewa wai a'a ai kaza addini, masu tallata misali Muslim Muslim, constitution ɗin Najeriya ba da Qur'ani ko da Buhari ake yi ba, constitutions ne mai zaman kansa. So wanda idan ka tafi da wannan ayoyin sai ka gane cewa wannan shine mutane da dama masu ƙarancin ilimi suke haramta siyasa akan duk wata doka, ma daman ba doka ce ta Ƙur'ani ko na ba. To shine ake samun bambancin malamai. To ka fuskanci irin waɗannan abubuwan, dole dole mu zo mu dawo, gwamnoninmu su zo da project, 'yan majalisunmu na Senate su zo da me suka yi, House of Reps su zo da me suka yi. Masu kallon mu a gida kar su zaɓi kowa har sai sun gamsu da abubuwan da gwamnonin nan suka yi. Kuma za mu zo gidan wannan da ragowar gidajen TV, kowane gwamna sai mun faɗi iya kuɗin gwargwadon da ya karɓa a gwamnatin Tinubu, ta yadda kar a dinga tunanin cewa shi Tinubun ba shi ne yake da wannan matsalolin.
Na'am. To baya ga haka, mu kalli tsaro, a inda tsaro yana da muhimmanci a na gasken gaske, wadda kusan shine ma da rayuwar dan adam. Amma a gefe guda, a wani ɓangaren kuma, kamar ana yi masa riƙon sakainar kashi a irin ƙasa tamu Najeriya. Domin kuwa a yau abin da ake magana shine an girke jami'an tsaro da dama a harkatar ma'aikatar tsaro da ke nan birnin tarayya Abuja gabanin zanga-zangar tsoffin sojoji kan batun maganan fansho. A iya cewa menene, wato a menene, ya kake kallon wannan zanga-zanga na tsoffin sojoji na batun maganar neman haƙƙinsu?
Amma Abdul Fatah, tun da aka kafa Najeriya magana ce is subject to ka yadda ban yadda ba. Kuma dokar ta baka dama ka zo ka yi peaceful protest, ka yi zanga-zanga na cewa gwamnati ba ta maka daidai ba don a gyara. So wannan ba laifi ba ne. Na biyu, kai maganar tsaro. Maganar tsaron na Malam Abdul Fatah, ba wai matsala ce ta iya gwamnati ba ko kuma matsala ce ta shugaban kasa. Yanzu misali, zan baka misali, Malam Abdul Fatah. Idan 'yan garkuwa suka ɗauki mutane suka tafi da su cikin daji, babur fa Ba ruwa ake sa masa ba, fetur ake sa masa ko diesel. A ina wa'annan 'yan bindigan suke samun waɗannan social amenities ɗin? Kaga kamar suna da abin da muke kira syndicate, suna da ragowar mutanensu a cikin gari wanda za ce to wane kaza ya zo. Wannan kenan. Na biyu, ya ake suke tafi da harkar mu'amalarsu na wurin kula da lafiyarsu da abincinsu da waye? Tun da dai ba za ka expecting din cewa a daji ana da ruwa ba. Za ga duk videos ɗin da suke nuna, za ga su suna cin abinci, suna kaza. A yaya suke samu? To dole dole yaƙin shi sa kaga nake cewa matsalar tsaron tana da matsala, dan mutane da dama sun shigo cikinta, suna gani ta kaɗai ce hanyar da za su dinga munafunta, suna cin zarafi, kuma suna cin amanar al'ummar da suke tare da su na wurin haɗa kai da bara gurbin mutane don su biya wata buƙatar tasu. Misali, za ka ga duk idan mutum ya ce maka wane kaza yana nan, ko operations mutanenmu in za su tafi, za ka tadda kafin su karasa za a ce musu to ku zo, wane wane wane, ga mu nan za mu taho. Kaga daga cikin sojojin ma akwai bara gurbi. Wannan kenan. Kuma so tari za ka ga jami'anmu suna kama motoci daban-daban. Kaga mutum an kama mota da bullet a cike da jaka, kuma sai ka zo ka tadda ko in ma dan sanda ne, in ma soja ne, wai shi yake raka wannan mota. To kaga, Malam Abdul Fatah da masu kallon ma gida, waɗannan matsaloli ne wanda gwamnati ba ta iya magancewa ba, dan dalili ba ta san su waye ba. Ha fuskanta yi.
To baya ga wannan, menene ra'ayinka na cewar Najeriya ta fara kera makamai nata domin tunkara ko kuma daƙile harkar sha'anin tsaro a ƙasar?
A'a, Malam Abdul Fatah, ba maganan wai ba yar makamai ba ne ba. Malam Abdul Fatah, an gaya maka?
Eh.
To zan gaya maka kyauta.
Na'am.
Abin da ake buƙata, Malam Abdul Fatah, kawai gwamnoni su boosting din welfare na mutanen da suke mulka. Ba ka bukatan bindiga, ba ka bukatan wani armour tank. Ko su da suke dajin suke wannan harkan shiriri ta cin zarafin mutane, yau ka zo ka engaging ɗinsu, ka ce to shikenan, ku zo ga wani wuri sansani na killace muku, zan ba ku kaza, kamar lokacin da Malam Umaru ya yi na wannan yan dan tsagiyar Niger Delta din. Ai kaga abin da ya musu, ya fito da amnesty. A dalilin sa aka zo aka fara samun, har aka kirkiro Regional Development Ministry wanda shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. To idan gwamnoninmu za su yi abin da ya kamata ya dace da su, wallahi talla baka buƙatar bindiga, baka buƙatar wani abu da zaka kare kanka. Ka san me yasa? Dan kowa a wadace yake. Amma ba za ka yi tunanin mutum na cikin yunwa, yana cikin tsoro, ka yi tunanin ka ce wai yana da nutsuwa ba. Babu ita. Ka gane kenan?
Eh.
Tunda Bature ya ce "A hungry man is an angry man." So duk ka zo waɗannan abubuwan duka ka shallake, kawai sai ka bari daga 'ya'yanka sai 'yan uwan matanka, wasu abokan naka ma ɗaiɗaiku ne. To abin da gwamnonin nan suke yi kenan. So ya kamata duk waɗanda suke jihohi, they should call their governors for accountable, su fara rubutu. Abu ne mai sauƙi. Akwai abin da muke kira freedom of information. Za ka iya rubutawa a matsayinka na mutum guda ɗaya: yau ina son in ji yaya mai girma gwamnan Gombe Inuwa Yahaya ya tafi da harkar gwamnatinsa shekara 7 ko 8. A matsayinka da ɗan Gombe kana da wannan damar. To mutanenmu ba su da shi. Na fara ganin 'yan social media, hira da muka yi a Zauren Jita, kamar hirar ta ƙara sa musu ƙaimi na ashe cewa za su iya tuhumar gwamnoninsu na su ba su bayanan ayyuka da suka yi, yadda suka tafi da harkar mulki. To idan ba hakan ake yi ba, gwamnonin za su ɗauki al'umma ƙidahumai, ba su san me suke ba. Ai magana ce ta idan ka je ka ɗaya yabo wasu 'yan tsirarin mutane, ka ba su harkar shaye-shaye, ka ba su wace tsaya, ka ba su wace tsaya, za su biya ma buƙata, wanda kuma wannan yaudarar kai ne.
Muleka jihar ta Kano ta Dabo Tumbin Giwa, wai kuka ce ko da me ka je an fika. To mun jiyo Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana ya kama suna, ya ambaci Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da Abdullahi Umar Ganduje da su Malam Ibrahim Shekarau na cewar sun ci taliyan ƙarshe a siyasa. Shin me waɗannan kalamai suke?
Abin da muke kira a siyasa, a cikin siyasa akwai abin da muke kira propaganda.
Dan ko lokacin da aka yi fira da Ojukwu, lokacin da aka yi Biafra, 'yan jarida sun tambaye shi, shin ya aka yi nasara wurin yada wannan abubuwan nasa? Ya ce ya yi nasara ne ta abin da muke kiran shi propaganda. Yau ka zo ka ce kaza, don ko yaƙi kake a addinance ma an yi da zuwa ce in sojojinka 50,000 ne, sai ka fito midiya ka ce kana da sojoji miliyan 1. A shari'a ba kai ƙarya ba, ka fuskanta? Ba don komai ba ne illa don ka ba wa abokan hamayyarka ko rigima tsoro. So wannan abin da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa yake yi, yana yi ne ba don kuma ba illa don ya sa musu tsoro, don bukatarsa ta gwamna da yake son ya kawo shi ɓangaren Comrade Abdulsalam. Wannan shine, ba wani ba.
Amma ba ka ganin hakan zai iya kada hantar ita jam'iyyar APC, kasancewar ta san waye Kwankwaso kuma ta san shi da irin farin jininsa, wadda yake mutum ɗaya tilo wadda zai iya cewa a yi kuma a yi, kar a yi?
Ai duk soyayya, Malam Abdulfatah, babu gwamnan da aka nuna soyayya irin Abubakar Rimi. Don a lokacin mata da dama aurensu ya mutu. Kawai burinsu su fito, idan an ce gwamna ya fito, su zo su ga gwamna. A fuskanta? Amma hakan sanda aka zo aka yi wani lokaci da idan Rimin ya ce ai ba za a yi ba. So ba magana ba ce na wai a'a, yana da iya al'ummarsa kuma yana da mabiyansa. So amma ba wai komai ba ne za ka yi tunanin cewa in ka ce kawai a yi din za a yi. Wannan shine.
Na'am. To bari mu kalli wasu batutuwa da mai APC za ta fita yaƙin neman zaɓe a wannan karo. Me za ta gaya 'yan Najeriya? Me ta yi musu?
Abin da ta yi musu shine ta ba wa gwamnoni kuɗin da ba taɓa ba su ba. Ai dole na tsaya maka kan gwamna.
Honorable, kana ta maimaita batun magana
Abin da isa nake gaya maka, Abdul Fatah, wallahi tallahi, wallahi tallahi, rantsuwar musulmi uku na ma na ce maka za mu zo nan gidan.
Ba ka ganin cewa wani gwamna zai iya cewa wataƙila ka nemi kwangila wajen wani gwamna ne baka samu ba, wataƙila shi yasa haka?
To ai suna kallo na. In akwai gwamnan da na nemi wata alfarma ko wata kwangila, ai duk suna nan. Ragowar mutanen nan da dama, gwamnonin nan da suke, daga wanda na dinga sa su ne a jirgi lokacin campaign 2023, sai mutanen da muke mu'amala da su, sai mutanen da idan suka shiga matsala za su kira ne su ce dakta ake ciki. Daga abokaina sai kuma political associate ina, sun san su, sun san ni, na san su. So ba wai magana ba ce wai ta kwangila ko rashin kwangila.
To me yake baka kwarin gwiwa na bankaɗe waɗannan batutuwa?
Abin da yasa abin da yasa nake bankaɗo ire-iren waɗannan abubuwa, a daina ganin cewa shi Bola Tinubu ya gaza.
jaddada ra'ayinka shi ne matsalar Najeriya.
Ba shi ba ne matsala, don duk abin da ya kamata ya wa ɗan Najeriya ya yi. Don akwai abin da muke kira due process, akwai protocols. Gwamna, shugaban kasa kawai ba zai dinga biya, ya dinga zuwa yana bin gida yana ba da kuɗi ba. Dole yana da wakili, yana da gwamnoni, kuma yana da ministoci, yana da advisors. To shi ya tabbatar maka da cewa shugaban kasa ba zai yi shi shi kadai ba, don ba su da wani dalili. Ƙasar ba ta taba samun kuɗi, hauhawa kuɗi irin wannan ba, tunda an cire mana tallafi. Kai yanzu nake gaya maka, na ce watan nan na Julai an ba da tiriliyan 3.7 aka raba wa gwamnonin wannan Julai din. To me suka yi?
Idan har Dr. Talba zai ce gwamnoni su ne matsalan ƙasar nan, ana tula musu waɗannan kuɗaɗe, bari mu ɗauki misalin wasu jihohi uku wanda kusan za a iya cewa Dr. Talba yana da ya san waɗannan jihohi kuma ya san gwamnoninsu. Bari mu faro daga jihar ta Kano. Shin za a iya cewa akwai abin da shi mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi da waɗannan kuɗaɗe wanda aka gani a ƙasa, kasancewar an ce da kare ana biki?
Ai shi yasa nake gaya wa Kanawa.
To me kake gaya musu?
Su tuhume shi, dan yana jam'iyya ta ba shi ne ba za a tuhume shi ba. Duk wanda yake APC, kai duk gwamnan da yake Najeriya, ko a wace jam'iyya ke, 'yan jihohi su tuhume gwamnoninsu.
Dr. Talba, idan kai magana a matsayin ka ɗan jam'iyyar APC kuma kana magana a tumi gwamna, ba ka ganin jam'iyya ta ce wataƙila akwai wanda suke ɗaukar nauyin ka?
Ɗaukar nauyi kamar ya, Malam Abdul Fatah, tun da na ce da 'yan jam'iyya ta ma tuhume su da ragowar 'yan jam'iyyu. Kana ganin ire-iren abin da suka yi mana muka faɗi zaɓe a Osun. Duk na daga cikin wannan muguntar tasa da suka ɗaura wa mutane a jihohinsu, shi ya yi tasiri, ba wani abu ba. So idan lokaci ya yi, tun yanzu ana faɗan already za a fara kamfen ɗin nan, mutanen jihar Kano mutane ne aƙilai, mutane ne masu tunani da hankali. Su zo su fito su ce, to mai girma gwamna, muna son Ka gaya mana iya kuɗin da ka karɓa daga farkon gwamnati zuwa yanzu, kuma wasu ayyuka ka yi. Ka ɗauki abokina Dikko Radda. Ai shi cewa yi duk watan duniya zai zo ya ga musu ga yadda aka yi a cikin kamfen ɗinsa. Yana ji, ka san ku bidiyon yana
Kwarai da gaske.
Da shi za a dinga fita ana zuwa daji. Madina Mai Shanu ta masa interview, ta ce ba a gan shi ba, ya ce ai lokaci ne yana kintsawa. To haka kenan, san da ya faɗa bai kintsa ba. You understand? So duk abubuwa ne da ya kamata mutane su fito su nemi wannan freedom of information din na bayanai, dama da zaka samu bayanai ga gwamnati akan kowane gwamna ya nuna maka aikin da yi. Amma ni da na fito ta ɓangaren presidency, dole in gaya wa al'umma kuma in gaya wa mutanenmu masu gida da gida da waje, ba wai magana ce ake ta wai na karkata kan mai girma Bola Ahmed Tinubu ba. A'a, yau idan ya yi kure, zan fito in ce lalle shugaban kasa bai kamata a ce yayi kaza ba, da kaza yayi. To amma Malam Abdul Fatah yayi duk abin da ya dace, kuma ba a zuwa su gaya masa matsalolin da talakan suke ciki, don babu wanda suke checkmating ɗin gwamnonin. Amma yanzu gashi na throwing challenge da masu kallon mu gida da waje, kowanne ya tafi jiharsa, ya ce gwamna ya zo fito da blueprint ga ta yadda aka ba shi kuɗi ya tafi da su. Idan kuma bai musu ba, ni su same ni, zan ba su duka datar Na kowace jiha na kuɗin da suka karɓa a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, sai su zo su musu bayani me suka yi da wannan kuɗaɗen.
na kowace jiha. Na'am. Kana nufin dai gwamnoni kamar abin da za a ce dan kuka ne mai jawo uwarsa jifa.
Ai ba ma jifa ba, wannan karan kusan har nema yake yanke mata kai.
To, a sare bishiyar gaba.
A guje kuwa. A to, ai an tau baka ga abin da ya faru a Osun ba?
Da alamu da abin da ya faru a Osun.
Ai abin da ya faru a Osun kenan.
ya dame ku.
A dole ya dame mu ai, Malam Abdul Fatah. Ba za ka zo ka ce a cewa gwamnati mai ci, mutanen nan kuma suka zo suka yi zaɓe, kuma baka sani ba. A daina yaudarar mutane wai tunda ai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ciki ba za wala. A'a, shi mutum ne da kwata-kwata wanda bai san cin hanci da rashawa ba, zai bar process ɗinsa ya yi. A shi ya fara kiran Adeleke, ya ce, "Congratulations my governor," shugaban ƙasa. To kaga wannan shi zai baka damar cewa mai girma a shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba shi da wani yanki, ko don kana wata jam'iyya daban ko kana wata jam'iyya. A'a, shi duk wanda yake in kana gwamna wanda shi ne, bai zai hana shi ya baka duk abin da ya zama haƙƙi ko kuma entitlement ɗin jihar ka ba.
Amma abokan takararsa, musamman daga sauran jam'iyyun adawa, suna kalubalantar ita wannan gwamnati da rashin aikata kataɓus, musamman daga ɓangaren shi tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda ina da tabbacin kai aiki tare da shi, sannan kuma da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, na san akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninku, da irin su tsohon gwamnan jihar, wato a shi Peter Obi da dai sauransu.
Ai yanzu misali, Malam Abdul Fatah, ka kaddara ni da kai mun tafi neman aure. To idan na san duk yacce zan yi in yi in ɓata ka, in ce Abdul Fatah ma ba a san asalinsa ba, kina iya aurensa ya tafi ya baiki. Ina fata Abdulsalam ya Abdul Fatah gane. To Najeriya budurwa ce, kowa zawarcinta yake yi. So kuma idan ka zo ka samu wanda suke zawarcinta, kowa zai yi ƙoƙari ne ya nuna bajintarsa da fikira da tunani ta yadda ya za a yi ya yi nasara ya karɓi zuciyarta. Haka yake, Najeriya budurwa ce. Shi yasa to idan muna neman aure tare da kai, dan ka soke ni, ba shine zai sa ya zama da cewa wai a'a kawai shikenan, a'a wai a hakan nake ba. A'a, dama muna yi ne don wata manufa. Wannan shine.
Na'am. To baya ga waɗannan abubuwa, shin kana tabbacin ita jam'iyyar APC za ta iya yin nasara zaɓen 2020?
Jam'iyyar APC za ta yi nasara in har gwamnoni sun zo, kuɗaɗen al'umma da shugaban ƙasa ya tura musu sun fara ba su, lokaci bai ƙure ba. Ka fuskanta a yi? Wannan shine kaɗai. Amma za mu ga junanmu gaskiya, za mu kuma mu ga wa shugabancin jam'iyya, lalle lalle gwamnoni su ne matsalolinmu. Ba mu da wata matsala a APC sama da gwamnoni.
Wannan shine.
Eh, amma kuma ga jam'iyyun adawa suna ƙara tasiri, wadda watakila sai taka muku birki wajen ganin kun wato kun cimma manufar ku a zaɓen 2027 na dawa karo na biyu.
Kamar yaya?
Ma'ana, ga jam'iyyun adawa nan suna ta ƙara karbuwa a wajen 'yan Najeriya.
A'a, ai zancen da na gaya maka yanzu ba muka gama maganar.
Mun gama magana, amma za su iya kalubalantar ku na ganin cewar sun yi nasara kanku.
A'a, duk ai abin da muka faɗa, Malam Abdul Fatah, nema ake yi. Ina nema, kana nema, suna nema. So kowa zai yi iya ƙoƙari da tunani da duk irin tunanin da yake da shi don ya fito ya zo ya faɗa, kamar debate ne.
Na'am, muhawara.
Muhawara. To haka yake. So amma idan muna son mu samu nasara, dole sai gwamnoni sun canza tunani, dole sai gwamnoni sun zo sun ɗauki al'umma a tare da su, kuma su ɗauki al'umman fiye da komai akan buƙatar kansu.
Na'am. To baya ga waɗannan, Dr. Talba, shin me kake ganin wace 'yar manuniya ce daga zaɓen Osun wanda za a iya kwatanta shi da zaɓen 2027?
Abin da za ka ɗauki zaɓen Osun shine mutane su gane cewa idan suka tsaya tsayin daka, suka kaɗa ƙuri'a, suka kare martabar ƙuri'arsu, suka raka, to duk wanda suka zaɓa, ina tabbatar maka kuma ina tabbatar da masu kallo a gida, hukumar INEC za ta tabbatar da wannan. Kuma mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma bai zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai ƙara tabbatar da wannan democracy din, don shi ba anti-democrat ba ne ba, shi pro-democrat ne. To don haka mutane su fito su tsaya su kada ƙuri'ar da wanda suke so, su kare ƙuri'ar su. Duk mutumin da ya ce muku wai ƙuri'a ba a ƙirgawa, ƙarya yake yi. In ba a ƙirga ƙuri'a, da wani canza fasalin zaɓen za a yi, ba sai an yi ƙuri'a ba. To amma sunnoninta ne guda biyu: za ka yi zaɓen cikin gida, shine primaries, da kuma secondary election, shine general election, wanda muke ƙoƙarin insha Allah nan da watanni za a yi.
Na'am. To baya ga waɗannan ababe, shin ya za a kwatanta, ya kalli za a kalli zaɓen 2027 da kuma zaɓen da ya gabata na shekarar 2023? Menene ka gani zai iya bambanta su?
A bambanci abu ne kawai mai sauƙi. Misali, abin da zai bambanta su, lokacin can yana nema ne, ka fuskanta a yi, kana jina?
Ina jin ka.
Nema i da mutane, Allah i bashi. Wannan karan kuma so yana kai, so ike i dawo. To yanzu himma da strategy da mai girma shugaban kasa zai ƙara ɗaurawa don yana son ya dawo ɗin, za su fi yadda aka yi zaɓen 2023 neman zaɓen, don dole za a canza, don dole sai ya yi ƙoƙari ayyukansa da ya ɗauko da yawa wannan shekara hudun ba za su masa ba. Dole sai ya ƙara neman sahalewar Najeriya da sai ƙara yin wata shekara hudun don ya samu ya gama wannan ayyukan alkhairi na tafi da ƙasa gaba, na ci da harkar noma, harkar ilimi, harkar kimiyya, harkar fasaha, harkar likitanci, harkar duk wani abu da ka tabbatar da cewa ana yi don kuɗi shiga.
Na'am. Shin kana ganin cewar taliya da kuma zannuwa da kuɗaɗe za su yi tasiri a zaɓen 2027?
A'a, ai ba zan ci na taliya. Na fa gaya maka, mun yi shimfiɗa, na ce an wuce gabar da za ka yaudari mutum a yanzu. An wuce wannan gabar.
Wannan kake nufi kenan, ba da taliya da kuma kuɗaɗe?
Eh mana, an wuce wannan gabar. So idan kar ka yi tunanin kana gwamna zaka ba da taliya. Duk mutumin da yake baka shawara taliya za baka, kai taliya gwamnatin tarayya take baka? Ai kuɗi take baka, ka je ka yi. To magana ce na su sake lale. Ba wani mutum da zai wani karo ka ce wai za ka zo ka ɗauki kuɗi wai vote buying, ba za a yi ba. Abinda mutane suka gane, duniya ta gane yanzu, an waye akan me Abdulfatah ya yi a matsayinsa na gamna, me Abdulfatah ya yi a matsayinsa na sanata. Sai a ji a duba track record ɗinka. In ka cancanci a zaɓe ka, a zaɓe ka. In baka cancanci a zaɓe ka ba, sai mu kada kai. Tunda al'umma muke yi wa. Wannan shine.
Na'am. To baya ga waɗannan abubuwa duka, waɗannan dalilai da ake ganin cewar zai tabbatar da sahihancin zaɓe a ƙasar da dai makamantansu, mu kalli yadda kake ta kiraye kiraye batun gwagwarmaya. Wani ƙarfafa 'yan gwagwarmaya za ka yi na ganin sun tabbatar, wato sun yi abin da ka ba su shawara a kai na cewar su bi diddigin yadda kowane jiha take gudanar da ayyukanta, Musamman gwamnoni, mun san cewar akwai barazana, akwai kuma firgitar da za a firgitar da su, akwai kuma tsoro. Shin a matsayin ku na wanda kuke wannan kai tsaye kuke ba matasa masu gwagwarmaya shawaran irin waɗannan batutuwa, me za ka iya ƙara kai?
Kawai ƙarin haske da zan yi musu shine akwai abin da muke kira NBS, National Bureau of Statistics. Nan za ka iya samun information ɗinka. Akwai abin da muke kira International Center for Investigative Reporting. Su kuma wannan duk abin da ka nema ko kuma duk abin da ka tambaya, wannan abin za su baka duka. So masu kallon mu a gida, wannan shine ba kuma babu wani abu na ta barazana, babu wani cin mutunci, babu ka kira sunan mutum ka ci mutuncinsa. A matsayinka na wanda yake wannan jihar, damar ka ce, civic right ɗinka ne ka sanya ake tafi ma da lalitar gwamnatinka.
Na'am, to duka waɗanda suna yin zaɓe.
Ne sosai kuwa.
Na to lallai dai ka ina ganin lokaci yana ta hararo, amma za mu ɗan je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma za mu daura. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da batutuwan da muke tattauna tare da Dr. Talba Hamza. A wannan lokaci za mu je mu dan numfasha, alabashi idan muka dawo kuma gami da daura da kuma tattare namu ina mu. Yanzu sai mu ce kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da tattauna take kasancewa tare da wato Dr. Talba Hamza, Sardaunan Safana, ina jin haka ne?
Jagaban Safana da Allah taimake ka.
Jagaban Safana. To Jagaban Safana, barka da nan lokaci. To alhamdulillah dakta, kamar yadda muka tattauna batutuwa, ka mai da hankali sosai akan batun maganan waɗannan gwamnoni da irin kasawa da suka yi na fitar da abubuwan da suke ta yi da wasu misalai da kuma shawarwari da ka bayar. Shin a iya cewa a ƙasar da take da hukumar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, hukumar nan da su ICPC, hukumomin da suke binciken da su duk hukumomin da suke binciken irin waɗannan kuɗaɗe, da kuma ita fadar shugaban ƙasan kanta da take ba da waɗannan kuɗaɗe ba tare da sanin yadda ake aiwatar da su ba, shin kana ganin cewar akwai abin da ya kamata a yi shawari ne ga su hukumomin nan da suke yaƙi da cin hanci da
Kira da zamu yi ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da a kafa kwamiti na ƙididdiga, dama already akwai, da kuma bibiya a ga me mutanen nan suke yi da kuɗaɗen nan da ake tura musu. Iya kuɗin da ya kamata a tura gwamnoni a matsayin kuɗin jiha, in har an tadda ba sa yin komai, shugaban ƙasa ya dinga tura musu wannan kuɗaɗen. Kuma ragowar kuɗi na subsidy na kuɗin tallafin mai, sai a ga yaya za a yi amfani da wannan don shi talaka ya amfana. Don ma dama in har ba su zo sun tabbatar mana ba da abin da suke da kuɗin, to wannan da muke kira ga shugaban ƙasa ya sa mana kwamiti wanda za su checkmate ɗin waɗannan gwamnonin, kuɗaɗen nan da ya ba su tsawon shekara 3, me suka yi da shi kuma ya suka tafi da shi.
Na'am. To menene kira ga su gwamnonin kuma?
Kira ga gwamnoni, da abin da muke buƙata, ku tsaya ku yi aiki tukuru, don ba ku da wata kima ko daraja sai mutanen da kuke wakilta. Wa'annan mutanen shi yasa kake da kima a wurin shugaban kasa. Wannan al'ummar jihar ka ita ta baka dama kake ganin ka kai wani, to suna da daraja, suna da kima. Ya kamata duk wata buƙata ta son rai, in ka shigo ba ka da babban riga, ina ji yanzu ka samu manyan riguna, in ka shigo ba ka da mota hawa ka samu, in ba ka da gida ka samu, to ya kamata yanzu kuma sai a zo a ƙara mai da hankali kan jin daɗi da walwalan al'umma.
A yau 19 ga watan Agusta da ita hukumar zaɓe ta wato kaɗa gangan siyasa, wani kira kake wa matasa domin gujewa wani ɗan siyasa yin amfani da su na cin mutuncin wani ko kuma yin aiki na daba da dai makamantansu?
Ai duk abin da muka faɗa shine a nan. In ka lura, ai yau tattaunawa mu da muka yi ba tattaunawa ba ce ta wai APC, PDP, ADC, NDC. A'a, Najeriya ta yi girman da ya yanzu alhamdulillah matasa masu ilimi, masu shan sha'awar shiga harkar siyasa suna fitowa, aka dinga ganin su a kafafen yada labarai da dama, kowanne na sharhin abin da ya kamata. Tuni an yi nisa, Da wai ka ce za ka yi amfani da bara gurbin mutane, ɓata gari, ka ce za ka yi amfani da su don cin zarafin wasu. Tun na san matasa 'yan uwana sun wannan, an waye da wannan, ba kuma wata dama ko fuska da za ka zo ka ce za ka samu wa'annan mutanen ka ce za ka yi musu haka. In ko za ka yi, to sai mu ce to in suka zo musu da ire-iren wannan, sai mu ce ai yana da mata, yana da 'ya'ya, 'ya'yan su zo su shige muku gaba ko kuma sai ku bi su.
Na menene saƙon ga 'yan Najeriya?
Sako daga ƙarshe, Ubangijin Allah, wannan tashin tashina da aka ƙirƙiro shi don buƙatar mutane, Ubangiji ya kawo mana ƙarshensa. Wannan damuna da muke ciki, Ubangiji ya sa mana albarka. Wannan zaɓe da muke ƙoƙarin tunkaro shi na 2027, Ubangiji da sunayensa kyawawa ya sa a yi shi cikin aminci, ya sa a yi shi cikin adalci, wanda ya ci a bashi, duk kuma wani fitina ko rashin jituwa da zaɓen ka iya kawa, Allah ya kau da shi.
Amin. To muna godiya. Masu kallon mu duka duka anan za mu ja linzamin shirin a wannan makon ma gabaki ɗaya, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sunana Abdul Fatah, sannan shirin na kuma jagoranci shirin tare da bakonmu Dr. Talba Hamza, wadda yake jagaban Safana kuma mai shiri da fashin baki a kalamar da kullum masani akan tattalin arziki. Nake wani fatan kasancewa cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.